Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 19. Sosai mun yi hira da shi har ya ajiye ni ƙofar gida. Ya shiga gidan kaka yana neman sa. Sai a lokacin na yarda akwai shaƙuwa mai girma tsakanin baban gida da baban Suleiman. Suna mutunta juna, sun yi faɗa amma kuma ya biyo ƙanin nasa har gida sun shirya. Gabanin magariba muka bar gidan muka koma gida don ban sake da Umma ba kamar yadda ita ma kuma bata sake da ni ba. Kamar kunyata take ji ita ma, amma ban san dalili ba. Ni dai na yi hira da inna sosai, na sha dariya. Ranar Juma'a kawai sai ga zuri'ar gidan su Din sun taho da zugansu, zuri'ar su inna mu ne. Kakan shi ta wajen uwa. Ƙani ne wa inna ya riƙo shi suka taho, shi a dole ya zo nema wa jikansa aure. Suna ta busa sarewa. Gidan baban gida suka nufa, sun yi nasarar samunsa, saboda ranar Juma'a ne ba kasafai suka fiye fita ba. Sun gurfana a babban falon gidan yayin da shi kuma yake ta ƙoƙarin kiran ƙanin nasa a waya. Damuwansu kawai yadda aka alƙarwanta musu a nan, to yau suna buƙatar a ɗaura aurensu su tafi da amarya. Baban Suleiman na zuwa ran shi ɓace ya sanar da su cewa ba za su samu wannan auren ba, dama can da aka amsa musu bai da lafiya ne, yanzu kuma ya ji sauƙi. Ran wakilin mai martaba in yayi dubu ya ɓaci, haƙiƙa ba a taɓa ci masa mutunci irin wanda Mustapha ya masa ba, wato baban Suleiman. Ya kalle shi ido cikin ido ya ce, ba wai zan ci maka fuska ba ne, na ga yarinyar nan ba ta son wannan auren, to a kan me za mu yi ta neman haɗa auren da zai zamo fitina? Wakilin mai martaba ya buɗe baki kenan zai yi magana, Zakariya ɗaga baban gida ya shigo falon da saurinsa yana cewa, ina remote, ku kunna mana TV. Ya kunna ya yi sacin channel BBC News, sannan kowa ya hango Abi yana bayani tsaye cikin babban kotun da ke garin Abuja. Mu ma dai kallon muke yi a sashen inna mu ne, ranar su Umma Asma'u da su Babu Huraira da su inna suna gidan kaka da Momi Kausar. Mu ma zuwa muka yi. Maganganun da Abi yake yi su suka fi komai sanya natsuwa da mai da hankali kan abin da ake nunawa a tashar BBC cikin talabijin, in ji Hausawa. Muryar Abi ce mai cike da amo yake ta kwararo bayanai game da ɓoyayyen sirrin da shugabanninmu suke da masaniya akan komai. Ana amfani da basirar likitoci ana yaɗa cuta ta hanya mara kyau. Ba za mu ci gaba da ɓoye kanmu ba, muna rufe asiri don mu rayu ba. Ba kuma za mu ci gaba da yin abin da suka sanya mu ba. Muna da dama a matsayinmu na likitoci ƙwararru, kuma sannan masu ilimi, mu yi aiki da basirar da Allah ya ba mu, kuma mu yaɗa alkhairi, kuma mu aikata alkhairi. Barista Suleiman Yusuf Zaria, shin kana da wata tambayar ne? Alƙali ya tambaya. Eh mai girma alƙali, Aiman ya faɗa a daidai lokacin da ya juyo ya kalli kyamara da kyau, kamanninsa suka fito. Kowa ya ga fuskarsa. Ya juyo fuska ya kalli Abi sannan ya ce, Dr. Suleiman Mustapha Daurawa, shin za ka iya faɗa wa kotu abubuwan da shugabannin suke sanya ku ku aikata? Daddaɗan muryarsa mai kauri da nuna cewa shi ɗin cikakken namiji ne mai zati suka sauka kan kunnena a yayin da idanuwana suke kan yankan farcen da nake yi. Ban san lokacin da na ɗago kaina ina ƙare masa kallo ba. Ji ne an tsala ihu har da tafi aka cakume ni wai da sunan runguma. Ba kowa ba ce Kausar ce wacce bata jima da shigowa falon ba domin dawowarta kenan daga Kaduna. Da ƙyar na samu na ƙwace kwalar rigata, na rasa me yasa Kausar ba ta da aji akan Aiman. Da alama tana shirin zaucewa ne. A bayanan Abi na fahimci shari'a suke akan shugabanni masu sanya hannu ana shigo da allurar da ake yi wa mace wacce bata taɓa haihuwa ba don ta samu ciki. Amma a bayanan Abi ya zayyano cewa idan aka yi allurar kafin mace ta dawo hayyacinta sai an ɗau tsawon watanni ana gwaji, sannan tana farfaɗowa sai mijinta ya kwanta da ita, daga nan kuma za ta samu ciki har ta haihu tsawon wata 9.
Abi ya ƙara da cewa matan suna wahala ba kaɗan ba, don da yawa an gwada musu wallahi ba su farka ba. Abi ya ci gaba da cewa daga Indiya aka haɗa allurar, aka yi wa hukumar kiwon lafiya ta ƙasar Najeriya magana, kuma sun yi amfani da kuɗaɗen al'umma tare da shaida musu cewa allurar ba ta yin komai. An yi gwaji a idanunmu kuma har gobe ban ga matar da ta tashi ba. Da yawansu ba sa kaiwa iya adadin kwanakin da aka ɗiba suke mutuwa. Sun yi amfani da wannan damar suka yi kasuwancinsu son ra'ayinsu. Abi ya ci gaba da cewa wannan ba koyarwar Musulunci ba ce, ka tura kanka ga halaka don neman duniya, ba kuma al'adar Bahaushe ba ce, bugu da ƙari ba al'adar Musulunci ba ce. Da yawa daga cikin Hausawanmu sun kai matayensu, wasu a yanzu haka na san suna kallon hirarmu a kotu. Wasu za su iya faɗar gaskiya, well, wasu kuma ba za su faɗi gaskiya ba, saboda tsoron abin da zai biyo baya. Dalilin faɗakarwar da wayar da al'umma da muke yi, sai aka fara bibiyar mu masu kyakkyawan halaye ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya, one after the other. Ina tsaye gaban dispenser na tsiyayi ruwan sha na kasa kaiwa baki, saboda jihadin da su Abi suka yi. Ashe da gangan ake bibiyar su ana kashe su. Ya ilahi, idanuwana suka ciko da ƙwalla, tausayin Abi ɗina ya kama ni. Ina tsoron kada wani abu ya same shi. Addu'a ta ɗaya, Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. Ami ta rungume ni, ta kwantar da ni saman cinyarta, har Aiman ya ta kawo shaidu. Matan da suka yi surviving, wata mata ta farka, amma sassan jikinta ya yi collapse. Ba ta iya motsa komai na jikinta, bakinta ne kaɗai take iya magana da shi. Ba ni kaɗai ba, sai da hawaye ya sauka daga ƙwayar idanuwan kowanne mai rai da yake zaune a falon. Tashi na yi na shiga ciki na kwanta, ina tunanin allurar ba ta ma da kyan gani. Na kuma tausaya ma matan da suka shiga wannan mawuyacin hali saboda mazansu da kuma su ma kansu don samun haihuwa. Ina jin wata mata da aka kashe mata miji abokin aikin Abi tana cewa wallahi ba za su taɓa yafewa ba. Allah ne zai mana hisabi. Kuma su mutane sun manta da cewa Allah ne yake ba wa kowa haihuwa. Allah fa da kansa ya ce yana jin kunyar haɗa idanu da matar da bai bata haihuwa ba. To mai zai sa musulmai ba za su yi tawakkali ba? Sai su gaza haƙuri. Kuna aron ɗabi'ar ƙasar Turawa, ba kwa la'akari da su ɗin dama duniya suke nema. Well, mu kuma lahira muke yi wa. Ai mun fi su son ‘ya'ya nesa ba kusa ba. Sai suka yi amfani da son ‘ya'yanmu da gajen haƙurinmu. Suka yi ta kashe mu a banza bayan kuma shugabanninmu sun ci kuɗi a hannunmu. Manya-manyan likitocinmu kuma aka danne su, babu halin su faɗi gaskiya. Da suka yi yunƙurin fallasa sirri, sai aka fara bibiyar su ɗaya bayan ɗaya, ana musu kisan gilla, kamar yadda aka kashe min mijina uban ‘ya'yana, aka mai da ni bazawara, aka mai da ‘ya'yana marayu. Ta ƙarashe maganar tana hawaye, wallahi ba za mu yafe ba. Daga nan kotu ta ɓarke da surutu, na shige ɗaki ban san yadda aka ƙare ba. Ina kwance ɗakin Kausar nan na gidan kaka, na tsunduma cikin tunani barkatai. Sai ga Kausar ta shigo ta ɗane saman gado tana cewa, ke a nan, ashe dai Aiman ɗan uwana ne, shi yasa nake jin sa tamkar wata tsoka da ta tsiro cikin zuciyata. Na juyo idanuna ina kallon ta na ce, really? Yes, Aiman ɗan Umma Asma'u ne, kuma Umma Asma'u ‘yar ɗakin Inna Muna ce. So yanzu jira nake Abi ya zo, yana dawowa za a yi maganar aurenmu. Wani irin hali mai wuyar fassarawa zuciyata ta shiga, na rasa gane gabas da yamma, ciwon kai ne ya ziyarci ƙwaƙwalwata yayin da yake sara min kaina. Shin wace irin magana ce Kausar ta zo min da ita wanda yake shirin ɗaga min hankali? Na daure saboda kar ta gane halin da na shiga na ce, to amma shi yana son ki ne, kuma haka nan kawai sai Inna Muna ta masa auren dole, ko da a ce baya son ki ko kuma Abi? Harara ta galla min tana cewa, a nan bana son wasa fa, wace irin tambaya ce wannan? Gaskiya ni ko baya sona wallahi sai ya aure ni. Balle ma Inna Muna duk abin da nake so shi take min. Ta ƙarashe maganar a daidai lokacin da Ammi ta shigo ɗakin tana cewa, ki zo mu tafi gida, kada dare ya yi mana a nan.
Na tashi na ce da Kausar, "Sai da safe, Kausar." Kausar ta amsa min tana cire kayan kit ɗin akwatin da ta dawo da shi tana cewa, "Na kawo miki tsaraba fa, ko sai gobe kawai." Har na kai bakin ƙofa, kasancewar bana jin daɗi sanadiyyar maganar Kausar, sai na dafe kaina saboda tsananin ciwon da kaina yake yi, sai na jingina da bangon ɗaki. Ammi ta yi sauri ta taro ni tana cewa, "Lafiya Anam?" Ammi, kaina ne yake min ciwo, ba zan iya komawa gida ba. Dishi-dishi nake gani. Haka Ammi ta koma da ni ɗakin Kausar ta kawo min magani na sha. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba, cikin bacci na nake mafarki. Zaune nake a wani filin shaƙatawa, na sanya fararen kaya, ina iya tashi kamar butterfly. Sai ga Aiman shi ma kuma tashi yake yi. Ya taho gare ni sanye da kaya na alfarma, ya riƙe min hannu yana min kallon soyayya. Sa'i guda sai ga mutane waɗanda ban san ko su waye ba, kamar masu taya murnar aure. Suka taho da wata yarinya wacce ban gane fuskarta ba, na ga an kama hannayen Aiman an haɗa su da na yarinyar. Suka tafi ana ta musu tafi, ni kuma aka bar ni ni kaɗai a wajen. Na kiran sunan Aiman ya fi sau miliyan, amma bai juyo ya kalle ni ba. Da alama murna yake da wacce take gefensa. Kamar an watsa min ruwa, haka na jiƙe sharkaf da zufa. Farkawa na yi, idanuwana suka sauka a kan Ammi, wacce ta jima tsaye tana ƙare min kallo. Na duba babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Tashi na ina miƙa, ciwon kan ya ragu, amman dai sarawar yana nan. Ammi ta ce, "Yanzu ake Magrib, mu koma gida ko? Yana falo tana jiran mu." Da ƙyar na miƙe na shiga bayan gida na yi alwala, na yi sallah, ita ma Ammi sallah tai, sannan muka kama hanya muka koma gida. Yana kwance saman cinyar Ammi tana kitse min gashina na ɓangare guda, na ji ta wurgo min tambaya. "Waye Aiman? Who is Aiman?" Kasancewar da Turanci muke magana. Na ce, "Ammi, a ina kika ji sunan Aiman ɗin?" Ammi ta ce, "Dama akwai wanda na ji su kaka suna nuna shi a talabijin, shi ne ya taimaki Abi lokacin da aka zo kashe shi." Ammi na magana amma bacci nake yi, tana duba idanuwana ta ga na yi bacci, tana kyautata zaton ban ji maganar ta ta ƙarshe ba. Ni kuma na ji abin da ta ce, shiru na yi saboda ba na son ta gane ina soyayya da Aiman ɗin. Kun san iyaye mata. Daga rufe idanun baccin ya sace ni, tana gama min ta tallafo ni ta kai ni ɗakina. After 2 days, Sunday, Kirsimeti. Na tashi na gama abin da nake yi da wuri, na nufi resto ɗina, ina ganin kiran wayar Kausar, amma na share ta saboda ba na son damuwa. Abuja. Abi da Aiman ne suke ta ƙoƙarin haɗa dukkan rubuce-rubuce a kan shaidun da suka nuna a kotu. Yayin da ɓangare guda Abi na hamdala yana murna kotu za ta tsananta bincike a kan abubuwan da suka faɗa. Kotu ta sa a rufe babban asibitin da suke amfani da product ɗin allurar da ake yi wa mata waɗanda ba za su taɓa haihuwa ba, ake musu allura don su haihu. Sannan kotu ta sa a bincika mata sauran matan da aka yi wa allura. Kotu kuma ta sa polisawa da su tsananta bincike a kan masana'antar kiwon lafiya ta ƙasar Najeriya ma gaba ɗaya. Kotu ta tura saƙo zuwa ga kowanne kotun garuruwan Najeriya da su tsananta bincike a kan lamarin. Sannan aka kama duk masu hannu dumu-dumu a cikin al'amarin. Da ƙarshe kotu ta bai wa Abi masu tsaro, ma'aikatan jami'an sirri suna biye da shi duk inda za shi don tsaron lafiyarsa da shi da iyalansa. Ranar Juma'a suka shiga kotu, Asabar suka ƙarasa shirya duk wani shaidu suka miƙa wa alƙali. Ranar Lahadi suka kama hanyar Daura, Katsina State, Daurawa Estate, Sunday. Ana ta bikin zagayowar Kirsimeti wanda aka haɗa shi da bikin zagayowar shekara wato New Year. Daura kam hanyoyi cike yake dam da ƙabilu suna ta murna abinsu, kai ka ce ashe dama akwai Ahlul Kitabi a ƙasar Daura, amma ba su da yawa kamar Hausawa. Ana ta zuwa siyan abinci wajen su Anam, saurayi da budurwa suna ta zuwa shagalin outing, masu ɗaukan hoto suna ta ɗaukan hoto a wajen. Don na sa an gyara shi an yi masa kwalliyar Kirsimeti.
Yamma ta yi, ina ta tunanin komawa gida, gashi ana ta tsoron kada a ɓarke da faɗa. Cikin salama nake ta ƙoƙarin sallamar baƙin wajen, ƙarfe 5 na gama sallamar kowa hatta ma'aikatana. Na kulle wajen, na doshi hanyar gida a motar Ammi, duk dama ina jin faɗuwar gaba kaɗan-kaɗan. Kaina kuma bai daina sara min ba tun shekaran jiya da Kausar ta dagula min lissafin rayuwata. Gida na nufa kai tsaye, sai dai babu kowa, baba mai gadi yake ce min ba sa nan, suna gidan kaka, na gyaɗa kai na shiga ciki. Sai da na yi wanka na shirya tsaf cikin kayan bacci marasa nauyi, na shiga kicin na sami Ammi ta yi abinci kala-kala. Zuciyata ta bani cewa Abi ya dawo, na dawo falo na ci abinci na maishi. Na kunna wayata ina mai kunna data, na shiga Facebook ina scrolling. Jim kaɗan messages ɗin WhatsApp sun gama shigowa. Kamar almara na ga message ɗinsa karo na babu adadi ina karantawa. Fuskar tawa ɗauke da murmushi, na jima ina ƙare masa kallo. Har aka kirawo sallar Maghrib, na tashi na gabatar, ina zaune aka yi isha'i. Ina zaune a kan sallayar sai ga muryar Ammi da Abi, murna Abi ya dawo. Na rasa ina zan sa kaina. Abi ya rungume ni tsam a jikinsa, daidai lokacin na ji ƙarar tafiyarsa yana ƙarasowa cikin falon Ammi. Kallonsa nake yi da mamaki, shin dama da gaske Kausar take yi? Aiman ɗan uwanmu ne, ɗan Umma Asma'u ne, to amman dama fa akwai kamanni tsakaninsa da Inna. Sai yanzu abubuwa suka fara dawo min zuwa ƙwaƙwalwata. Lokacin da Abi baya nan, Aiman ya zo resto ɗina ya ajiye min kuɗaɗen ƙasar Turki. Yana yawan shigowa Daura kuma ina haɗuwa da shi. Tun farkon haɗuwar mu ma da shi na fahimci kamar ya san ni. Ashe dama yana tare da Abi ne, shi ne yaron da ya tsinci Abi lokacin da Abi ya shiga wani hali. Jiya Ammi take sanar da ni. Kai tsaye ya ajiye briefcase ɗin Abi saman glass center table ɗin da ke tsakiyar falon namu. Ya tsaya yana kallo na fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni ma kuma murmushin nake masa yayin da Abi ya juyo da fuskata yana cewa, "Anam, wa kike wannan murmushin ne haka?" Kai tsaye na sake hannun Abi na shige ɗakina, na buɗe wata ƙaramar kit na ɗauki ajiyar kuɗaɗen nan har da fefa envelope, na zare fefa ɗin ina karantawa. Na tuna yadda na ɗauko kuɗin, ban iya buɗe takardar na karanta komai ba saboda muna ta fama da rikicin Din. Zama na bakin gado na soma karanta abin da ke cikin takardar kamar haka. Assalamu alaikum. A nan fatan kina lafiya. Sunana Aiman, ni ɗan uwanki ne ta wajen mahaifinki Abi. Wato mahaifinki yana raye. Ya aiko ni ne wajen ku ke da Ammi, amma a sirrance. Na haɗu da ke a resto, amma na kasa miki magana saboda kin min kwarjini. Ku kwantar da hankalinku. Abi yana nan dawowa gare ku, kuma ku riƙe masa amana ba tare da kun faɗa wa kowa ba. Abu ɗaya ke buƙata shine addu'arku. Abi ya yi missing Anam ɗinsa. Kuɗin da ke ciki ku yi amfani da shi har zuwa lokacin da zai dawo gare ku. Anam bye, sai mun sake haɗuwa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.